U Blog danna subscribe sababbin shirye-shirye mun dora.
TV. Ku domin samun mu da zarar
Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka, AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau insha Allahu za mu nuna wata hanya wacce za ka gane fake chat, saboda wasu sai a yi musu forwarding ɗin message na WhatsApp sai su ɗauka kamar gaske ne, kuma ba gaske ba ne. Kar ka bari a cuce ka da wannan, kar ka bari a cuci ɗan uwanka ta hanyar forwarding ɗin message wanda yake fake ne, ba na gaskiya ba ne ba, amma idan aka turo maka zaka gan shi direct zai zo, zaka gan shi kamar a WhatsApp. Ba za ka taɓa tunanin wai wannan saƙo da aka turo maka ba wani ya ce ko wata ta ce ko an yi kaza an yi kaza. Gashi nan za ka gani rubutun na mutum ne, komai da komai gashi nan dai. Ba za ka taɓa tunanin fake chat ba ne idan har baka kalli wannan bidiyo ba ko kuma baka san wannan hanya ba. So insha Allahu yau za mu nuna mana yadda ake wannan fake chat ɗin, amma ba mun nuna wa mutum bane domin shi ya yi wa ɗan uwansa domin cutarwa. Mun nuna maka ne yadda kawai idan aka yi maka za ka gane. So ba tare da ɓata lokaci ba, ka duba description ɗin wannan bidiyo, na ajiye link ɗin wannan application ɗin domin kai downloading ɗinsa. Sannan yanzu insha Allahu zan nuna yadda za mu yi amfani da shi. So ni tunda na yi downloading ɗinsa, bara in shige shi domin yin amfani da shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi, zai buɗe maka kamar haka. Kuna gani haka za ku zaci kamar wani WhatsApp ne na asali na ainihi. To ba WhatsApp bane na asali kuma ba na ainihi bane ba, wannan fake chat ne. Yanzu gashi nan zan nuna mana yadda zaka ƙirƙiri fake chat ɗin. Direct za ka zo ka taɓa wannan alamar message ɗin kamar haka. Kana taɓawa zai nuno maka waje, gashi nan new chat. Kai za ka ƙirƙiri sunan wanda kake so a ce shi ya rubuta kaza yayi kaza. Nan kuma shi za ka shi nan ne za ka zaɓi hoton da za ka ɗora akan wannan chat ɗin da kake so. Yanzu kuma nan shine za ka zo nan ka taɓa online in so kake koyaushe a inga ganin ka a online. Sannan kuma nan typing, nan ma in so kake kaga ana yin typing, sai ka zo ka kunna shi kamar haka. Kana kunnawa, nan kuma status ɗinka ne yanda za ka bayyana last seen ɗinka, gashi nan kamar haka, last seen today at 11 p.m. To nan ma za ka iya yin editing ɗinsa, ka zo ka rubuta abin da ya maka. A can sama a nan ne za ka rubuta sunan wanda kake so a ga kamar shi ya rubuto saƙon. Misali yanzu nan ɗin nan da aka taɓa da aka rubuta enter text ɗin nan, sai in zo in rubuta sunan da nake son yin amfani da shi. Misali yanzu bara na rubuta Mu'az Gashi nan kamar yadda kuke gani na rubuta Mu'azu Ibrahim. Kai kuma za ka iya rubuta sunan duk wanda ka ga dama, sai ka zo nan kamar haka. Idan na tashi tura, za ku ga ga kibiya can ta yi hagu, wata kuma ta yi dama. To idan na taɓa ta hagun, so nan gashi nan mutum ɗaya wanda na ƙirƙira. Sannan za ka iya ƙirƙirar mutane da yawa, sannan sai ka gansu a chat ɗinka suna da yawa. Duk adadin yadda ka ƙirƙira, adadin yadda za ka gani. To ni yanzu mutum ɗaya na buɗewa wannan fake chat ɗin, gashi nan yanzu bara in shiga ciki, sannan sai in yi sallama a zuwan shi ya min sallama. Sannan kuma za ka yi reply a zuwan kai dai za ka yi komai da komai, za ka yi reply wa kanka, sannan kuma ka yi rubutu da kanka, ka yi reply da kanka. So yanzu bara in tura wannan saƙo a zuwan ni na tura saƙon. To sannan kuma zan amsa sallama a zuwan an amsa min sallama. Za ku ga wasu kibiyoyi kamar haka, sai ka taɓa wannan kibiyar domin tura saƙon naka. Za ku gani gashi nan salam Sannan kuma in ina so zan amsa wannan sallamar a zuwan shi ne ya min amsar sallamar, sai in zo in rubuta "Wassalam". Ina taɓa nan kibiyar, sai ka ga saƙon gashi nan ya zo kamar haka. Gashi nan, "Wa alaika salam, salam, wa alaika salam." To a haka ake tsara bayanai. Na ce wa wane kaza, shi kuma ga abin da ya ce mun, sai a yi forwarding ɗin message ɗin a turo maka, kai kuma sai ka ɗauka kamar gaske ne. To ba gaske ba ne. Dan Allah kar a yi amfani da wannan hanyar domin a cutar da wani. Wannan mun yi shi ne domin ka kare kanka. Idan ka ga fake chat za ka gane, idan kuma normal chat ne nan ma za ka gane. To ta yaya za ka gane wannan fake chat ne?
Za ka ga wajen can inda WhatsApp ɗinka normal yake rubuta WhatsApp, nan kuma za ka ga an rubuta edit name. Amma daga baya ana iya sauya wannan edit name ɗin. Kana taɓawa kamar haka, za a iya nuna maka edit name. Kana taɓawa WhatsApp, gashi nan za ka yi saving, zai koma WhatsApp normal. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.